Sai me? Sai Linjila, sai me? Sai Alkur'an. Wajibi ne mutum ya imani da dukkan littafan nan. Duk wanda ya kafirce ma ɗaya daga cikin littafan, Allah baya son imaninsa. Yasa aka ce yana daga cikin rukunin imani. Yanzu idan musulmi ya ce ya yi imani da Alkur'ani, ya yi imani amma bai yi imani da Zabura da Attaura ba, wannan ya yi ridda. Ya yi wa? Ya yi ridda. Imanin kawai ake so kai, ba wai kai aiki da abin da ke ciki ba. Imanin kawai ake buƙata. Sai ka ce kai baka yarda da Zabura ba, kai baka yarda da Attaura ba, kai baka yarda da Linjila ba, amma ka yarda da Alkur'ani, sai a ce imanin ka is rejected. Ai rejecting nashi. An bayyanta? Amma wannan littafan da ake magana akwai su yanzu? Ana samun Zabura yanzu ko Attaura ko Injila? Eh? Akwai ta? Na taba zuwa karatun zaure, sai na ga wani ya ɗauko littafi wai Zabura, wai yana karanta ta a zaure. Zabura? Wai Zabura, kai ka san Zabura? Littafin Annabi Dauda fa. Ba ma a Taura ko Injila, a littafin ba Annabi Dauda. Wai ya zo zaure, mutumin nan ba ko ahlari bai iya ba. Amma ya zo zaure yana karanta Zabura. Kuma wa ma ya gaya masa Zabura? Ko ƙarya ce kawai, wala ba Zabura ba ce. Ƙarya ce kawai, ba ta. Kuma wannan abin saba ma umarnin Allah ne, saba ma dokar Allah ne, kuma shiga hakkin annabi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga Umar ya ɗauko At-Taura yana karantawa, ya gaishe da shi yana karantawa. Wallahi kawai da annabi ya gansa ya ce, me kake karanta? Sai ya ce At-Taura. Sai ce, ban zo muku da wannan littafin nawa farakar ba, daranta kamar rananta yake. Ya ce wallahi, aka ce dandanan idan manzo Allah sai ya kada, ran manzo Allah ya ɓaci. Annabi ya ce wallahi, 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 da Annabi Musa yana raye shi kanshi ba zai tsira ba sai ya bi ni. Ya faɗa ma Umar, ya ce wallahi da Annabi Musa yana raye shi kanshi ba zai tsira ba sai ya bi ni. Umar ne fa yi wannan, amma kai ka je ka ɗauko Zabura kana karanta, kai baka haddace Qur'ani ba, ko izo kila ma 30 ba kai ba, ka ɗauko wai Zabura kana karanta. Ka duba gani fa. Wannan kawai abin da ake buƙata kai imani da su. Ana iya samun wasu tsirarin jawabai daga Taura da Zabura da Injila, amma ba duka ba. Wasu jawabai daga can nan. So wannan yana daga cikin abin da jama'a ake buƙata game da littattafan da Allah ya sauka. Sai sa Allah bai yarda da imanin Kiristoci ba, bai yarda da imanin Yahudawa ba. Me yasa? Saboda ba su yarda da Alkur'ani ba. Tare da sun yarda da Taura, sun yarda da Injilan, amma saboda ƙin yardansu da Alkur'ani Allah ya ce ‘yan wuta ne. To kai ma da za ka ce ka yarda da Alkur'ani amma baka yarda da Taura ba, kai ma dan ka zama irin su kenan, baka da bambanci da su. Kai ma dan wuta ne. Dole sai ka haɗe duk littafan ka yi imani da su, don duk maganganun Allah ne. Wa rusulihi, da manzanninsa, manzanni ma dole a yi imani da su. Yanzu da mutum zai zo ce ya yi imani da Annabi Muhammad amma bai yarda da Annabi Isa ba ko bai yarda da Annabi Musa ba, wannan imanin nashi Allah baya so. Saboda duk annabawan nan sai ka yi imani da shi. Amanar rasulu bima me unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Duka wannan ita ce ka'ida. Dole duk ku yi imani da littafansa da manzanninsa. Annabawa duka shashin su ɗaya. Su ma Kiristoci da Yahuda Allah ya jefe imaninsu ne, ya rusa ta, ya ƙi karɓa ne saboda ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Amma ai duk sauran annabawan sun yarda da su, amma ba su yarda da wa manzancin Annabi Muhammad ba. Sun ce ba su yarda shine annabin ƙarshe ba. Tun lokacin da aka aiko manzo Allah suke faɗa da shi kan cewa ba wai ba su yarda kuma shine annabin ƙarshe ba, sun yarda, amma bakar hasada da bakar ƙiyayya ne yasa ba za su bi shi ba. Domin Allah da kansu ya tabbatar da cewa hasadan min inda anfusihim, hasada ce kawai da kansu. Ya arifunahu kama ya arifuna abnahum. Sun san annabi, amma bin sa ne kawai ba za su yi ba. Yau ba Yahudi duk ya bi tarihin manzo Allah ya karanta ta tas, Suna da ita duka complete. Suna sane da shi, amma ba za su bi shi. Sai ɗaiɗai kunsu ne Allah yake ba su rabo su bi shi, amma sun sani ne ba za su bi shi ba. Ha? Ba ga Joe Biden har quoting hadisi manzo Allah yake. Farkon lokacin da ya hau mulki a America, ai zuwa ya quoting din wani hadisi. Wani amma wani hadisi ne mai quoting ma na manta ba.
Yake cewa wanda ya ke kaza ko ƙoƙari kana da kanka, in ba za ka iya ba ka
Man ra'a minkum munkaran, wannan hadisi ya quoting nata ya fassara. Kasancewa ba wai jahilai ba ne, suna sanar da komai. Ka duba hadisi ne quoting din sai jawabinsa kuma daidai. Yanzu mai Google gaba ɗayansa, Google ne ko tasu ce, amma idan ka tambaye sa waye wanda ya fi kowa nagarta a duniya baki ɗaya, wanda ya fi kowa popular da mabiya, sai ka ji ya sa maka Prophet Muhammad. Ne Google har goban kai sacin haka yake. Kasancewa binciken da suke akan annabi ya fi binciken da mu muke yi. Inda akwai wani abin da za su yi yada wanda ba haka ba ne kan manzo Allah, su yada wani abin da cewa eh shar, wato abu ne mara kyau cikin tarihin annabi wanda ya tabbata, da sun yada sun ga babu ne, sun ga babu ne. To haka kullum bincike kan suke akan annabi da maganganunsa, kullum bincike suke yi. Duk wani hadisi da ka sani wala suna bi ta kansa, suna duddubawa mai annabi ya ce, kuma suna duba duk wani kimiyya da fasaha da wani likitanci cikin maganar annabi, sai je su ɗora shi akan bincike, kuma sun je sun duba sai su ga haka ne. Wannan ya sa wasu daga cikinsu madadin su fito su yaƙi musulmi, su yaƙi annabin kai tsaye, sai su riƙa yakan kawai musulman, amma ba sa shigawa janibin annabi. To wannan yana daga cikin abubuwa wa rusulihi da manzannin nasa. Sai me? Wal yawmil akhir, da imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar lahira. Shine imani da cewa bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Dole musulmi da duk wanda bai yi imani da cewa akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar ba, Allah ya rushe imaninsa kuma ya yarda ya bi musulunci. Ka'ida sai ka yarda cewa akwai kiyama, za a tada kiyama kuma lokacin na nan zuwa. Alƙawarin da Allah ya yi, inna ma tu'aduna la'at, abin da aka muku alƙawari cewa akwai kiyama, Allah ya ce tana nan zuwa. Kawai ka jira lokaci zai yi kuma za ka ga sakamakon abin da kake karyatawa. Amma mutane da dama yau sun karyata, amma a baki ko a aikace. Yanzu idan ka duba fasadin da ake yi a duniya a yau, wannan yake ƙara tabbatar maka da wasu ba su yarda fa akwai lahiran nan ba. Saboda wanda yake tunanin cewa akwai wata rayuwa da za a yi nan gaba kuma akwai hisabi, a tunanina da imanina zai wahala ya riƙa aikata wasu abubuwa wanda sun fita da'ira da yake ma tsarin ma dan adam ma, bare ma a ce tsarin addini. Amma me Allah ya ce, innal ladzina wallazina la yarjuna liqa'ana, innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. Allah ya ce wanda ba sa fatan haɗuwa da mu, ba su yarda cewa za a da Allah ba. Kawai suna ɗauka cewa rayuwar iya ta nan duniya ta ƙare. Idan ka tambaye su kan cewa me yasa ba su yi imani da ranar ƙarshe, sai su ce maka tun da aka taɓa wa ka taɓa gani ya tashi. Ba gaske ba ba? Ka gaya mun wa ka taɓa gani ya tashi tun da ake tafiya. To amma me? Yahudawa su ne ƙarshen bincike, kuma sun fi kowa gane cewa za a kai za a tashi kiyama, sun yarda. Amma bai Yahudi yana da wata shahada mai suna shahadar kuda. Shi ne ya yarda ya ci a duniya, amma ya yarda ya rasa lahira. Shi yasa tunda suka zaɓi duniya za ga suke da wa duniya. Dalili kenan. Dan za ka ta mamaki komai na duniya Allah yawa ya ba su. Hikimar kawai duniyar suka zaɓa Allah ya ba su ita dan ba su da duwa wa lahira. Sun yarda kuma ba su da rabon a lahira. Sun yarda ba su da rabon a lahira.
Ba kwa ji mai kuɗin duniya abin da ya faɗa? Ya ce shi bai damu ba ko an kashe jahannama. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ya san cewa jahannama zai je. Mai kuɗin duniya abin da ya faɗa kenan.